Yau za mu yi magana ce a game da waƙafi. Waƙafi alama ce da akan sanya a tsakiyar jimlar da ta fiye tsawo sosai. Kowace jimla tana da gaɓa, don haka a daidai inda gaɓar wannan jimlar take, a nan ake sa alamar waƙafi. Kuma akan sa alamar waƙafi ne domin samar da wuri da mai karatu zai ɗan tsagaita ya numfasa kafin ya cigaba da karatunsa zuwa ƙarshen wannan jimla ɗin. Kenan idan jimla tana da tsawo sosai, akan datsi daidai gaɓarta sai a sa alamar waƙafi domin mai karatu ya fahimci cewa idan ya zo daidai wurin, yana da damar da zai ɗan tsagaita, wato ya ɗan dakata na ƙanƙanin lokaci. Irin dakatawar da ake yi a wurin waƙafi ba ya kaiwa irin wadda akan yi a aya, domin aya takan haddasa dakatawa na tsawon lokaci ne, sannan waƙafi kuma kan haddasa dakatawa na taƙaitaccen lokaci. Sannan aya na sa a dakata da nufin an kai ƙarshen jimla ce, sannan waƙafi kuma kan sanya a dakata ne na ƙanƙanin lokaci da nufin cigaba da karatu ba tare da ɓata lokaci ba. Hanya ta biyu kuma da ake iya amfani da waƙafi ita ce ta hanyar saka alamar a tsakankanin jerin lissafin waɗansu abubuwa, kamar ana lissafin kayayyaki ko ana rubuta waɗansu abubuwa a jere, sai a riƙa bayan kowace kalma sai a sa alamar waƙafi. Kamar misali a ce a cikin ofishina akwai kujeru, akwai tebura, akwai littattafai, akwai alƙaluma, akwai alli, akwai allo, akwai kofi, akwai tabarma da kuma tsintsiya. Idan muka lura da kyau a tsarin jerin lissafin waɗannan abubuwan, idan mutum ya zo kusa da na ƙarshe yakan ce da kaza ko kuma da kuma kaza, kamar yadda na ce da tabarma da tsintsiya, zan iya cewa da tabarma da kuma tsintsiya. Amma a waɗancan abubuwan da nake lissafawa, da na rubuta sunan abu na farko, idan zan sa abu na biyu ba na buƙatar faɗin komai ko rubuta komai, sai dai in sa waƙafi kawai kamar yadda kuke gani a rubuce. In dai ana amfani da waƙafi, ba a amfani da mahaɗi da, da, da. A ƙarshe sai a ce da kaza ko da kuma kaza. Haka kuma a lissafin kuɗaɗe ma hakan yakan faru, musamman idan kuɗin sun kai dubbai. Idan 1,000 ce, idan aka sa ɗaya akan sa alamar waƙafi sai a sa sifili guda uku. Idan 11 ne, za a sa 11n, sannan sai a sa waƙafi, sai a sa sifili guda uku. Idan 12,250 ne, za a sa 12n, sai a sa waƙafi, sannan sai a sa biyu da biyar da kuma sifili, ya zama 12,250. Kenan haka yana nuna mana cewa hanyoyin da akan yi amfani da waƙafi su ne a jimlar da ta fiye tsawo, sai a samu wata matsaya ko madakata da za a sa alamar domin mai karatu ya samu sukunin numfasawa a daidai wurin, ya ɗan dakata, ya ɗan shaƙi iska, ya numfasa saboda kar ya sarƙe a yayin karatun nasa. Idan bai dakata a wurin ba, za a iya samun Tarnaƙi wajen karatun nasa ko kuma wajen fahimtar abin da ya karanta. Hanya ta biyu kuma mun ce a jerin lissafin abubuwa da aka rubuta, kamar yadda na kawo muku misali a baya, idan aka sa kaza, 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 kaza da kuma kaza. Wannan shi ne waƙafi da kuma hanyoyin da ake iya amfani da waƙafi domin cimma biyan buƙatar da aka tasa a gaba na fahimtar saƙo da kuma samar da sauƙin karatu. Wajibi ne kowane ɗalibi ya kiyaye da irin waɗannan ƙa'idoji a duk lokacin da yake rubuce-rubucensa. Na farko mun yi maganar aya, yau kuma mun yi maganar waƙafi. A darasi na gaba za mu sake dubi daga wani daga cikin alamomin daidaita rubutu. Naku Yakubu Muhammad Harun. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Muna fatar za a yi subscribing mana wannan tashar domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da nazari da kuma kawo muku abubuwan da muke fatar za su zama masu amfani a gare mu baki ɗaya. Ku huta lafiya.